Ila subulil muhdathati, su tafiya zuwa ga wasu tafarkoki na biɗa ƙagaggu, al-mubtada'a, na biɗa, wadda shi la yuridu lahumul khaira, asali baya nufin alheri da wa'annan mutanen. Wa innama yuridu lahumul halaka, so yake mutanen nan su halaka. To wannan mutum malai kira shi huwa shaytanu, shaytan ne, a rabu da shi. Sawa'un kana min shayatinil jinni aw min shayatinil insi, sawa'un yana cikin shaydanun mutane ne daɗa ko kuma yana cikin shaydanu na aljanu, domin akwai shaydanu cikin mutane, akwai shaydanu cikin aljanu. Allah ya tsare mu. Sai ce alaina ya zama dole mu yi taka tsantsan da wannan number 2 ɗin, wato ma'ana wanda zai ɓatar da mutane da gangar, ya ja mutane zuwa ga halaka, ya ja mutane zuwa ga biɗa saboda son zuciya. Shi kanshi ya san abin da yake kira zuwa gare shi ba sunna bane ba, ba biɗa bane ba, amma ya ja mutane zuwa gare shi. Ita ya zama dole mu nisanci wannan mutum. Li'anna hadha muta'ammidun li idlalin nas, domin wannan da gangar yake yi bukatan sai batar da mutane. Shi yasa ma Imam al-Barbahari yace wannan mutum fa huwa dallun mudillun shaytanun maridun, duk wannan sifofinsa ne. Yace dallun, wannan mutum batacce ne, mudillun, mai batarwa ne, shaitanun, shaiɗan ne shi, maridun, mai taurin kai. Naka kenan wannan ya tabbatar da cewa ashe a ƙa'ida da tsari na ahlus sunna wal jama'a daidai ne idan wani yana kira zuwa ga biɗa, yana kira zuwa ga ɓarna, to a nusar da mutane wannan mutumin, a gaya wa mutane bid'arsa da ɓarnansa, a gaya wa mutane kuma abin da yake daidai ne. Sai dai suna faɗan haka kuma suna kafa wasu sharuɗoɗi. Daga cikin sharuɗoɗin shine banda cin mutunci, banda zagi, banda taɓa shakhsiyan mutum. Ba ruwanka da shakhsiyarsa, ba ruwanka da shi ƙashin kansa, ballantana ka kira shi ko ka zage shi ko ka ci mutuncinsa ko ka ci zarafinsa. Balma idan kai haka baka ci riba ba, saboda idan kai haka duk wani wanda yake son shi ba fa zai saurare ka ba, ba zai ma ji abin da ka faɗa ba. Amma idan kai maganganunka ba cin mutunci, ba zagi, ba taɓa shakhsiya, a'a, kayi ne da girmamawa da darajawa, ka ambato abin da ya faɗa, ka ce wane Allah ya masa rahama, ga abin da ya ce, sai dai kash wannan abu ya saba ma Ƙur'ani, ya saba ma hadisi, saboda dalili kaza da dalili kaza da dalili kaza. Don haka ne tunda mu muna bin Ƙur'ani ne, muna bin hadisi ne, ya zama wajibi mu ajiye wannan magana, mu ɗauki na Allah, mu ɗauki na manzon sa. Kana ƙari ka wuce wurin. Allah ta'ala ya datar da mu. Sai Imam al-Barbahari ya ce haqiqun ala man arafahu, ya zama tab dole akan duk wanda ya san irin wannan mutum wanda yake faɗan abin da yake saɓanin gaskiya ne, an yuhazziran nasa minhu, ya tsoratar da mutane, ya ja kunnen mutane, ya gaya musu cewa su yi taka tsantsan da wani. Wa yubayyinu lin nasi qissatahu, bal ma ya gaya wa mutane labarin wannan mutumin.
Li'alla yaqa fi bid'atihi ahadun fayahlik, saboda kada wani ya fada cikin bid'arsa har ya halaka. Zaka faɗi labarinsa, idan ta kama zaka faɗi sunansa, tunda ba cin mutunci a ciki. Wane ya ce kaza a lokaci kaza a littafinsa kaza, wannan abin da ya faɗa ɗin Allah ya gafarta masa, amma abin da ya faɗa ɗin kuskure ne. Shikenan magana ya ƙare. Ai hadha allazi kharaja anil haqqi, mana wannan mutumin wanda ya bar gaskiyan nan muta'ammidan, ya bar gaskiyan kuma da gangar, la yajuzu sukuta an, bai halatta ba ku yi shiru ku bar shi. Waya ce a yi shiru kawai saboda haɗin kan jama'a, a yi shiru kawai saboda ba a son warayya ko irin abin da ake faɗin cewa hurriyatul ra'ayi, kowa yana da ‘yanci, kowa yana da ‘yancin ya faɗa abin da a musulunci there is nothing like hurriyatul ra'ayi. Babu freedom of speech a addinin musulunci. Eh? Freedom of speech yana constitution in Nigeria, amma a musulunci there is nothing like freedom of speech. Speech ɗinka kai a matsayinka na musulmi is control. Ana controlling ɗin maganganunka, ana gaya maka abin da aka yadda ka faɗa da abin da ba a yadda ka faɗa ba. Akwai abin da faɗansa fita ne daga musulunci, ba zai yi kuwa a barka ka faɗa ba. Kenan there is nothing like freedom of speech whereby you can say whatever you want. A ce ka faɗi duk abin da ka ga dama, a musulunci ba a faɗan haka, ba a haka, ba a haka a musulunci. A musulunci ana tabaibayi da magananka, ana son ka faɗi daidai abin da ya dace da aƙida. Shi yasa aka ma wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rasuwa, ɗansa ya rasu, aka ga hawaye na fita a idansa, ya buɗi baki ya ce, innal aina latadma wal qalba la yahzun wala naqulu illa ma yarda rabb. Yace tabbas ido zai iya zubar da hawaye, zuciya za ta yi bakin ciki, amma wala naqulu illa ma yarda rabb, amma fa ba za mu taɓa faɗan komi ba sai irin abin da zai yarda da Ubangiji. Ashe kenan muna da control of speech, muna da adabul kalam, muna da adabi na magana. Me ya kamata ka faɗa, ya ya kamata ka faɗa, a wani tsari ya kamata ka faɗa. Allah ta'ala ya dacar da mu. Sai ya ce wala yuqal, ba za ba a ce annasu ahararun fil ra'ayi, mutane suna da ‘yanci a ra'ayoyinsu, kowa ya ɗauki ra'ayinsa ya yi abin da ya ga dama. Wannan rayuwa ce ta ibahiyya, rayuwa ce ba ta musulunci ba. A musulunci ba ka da wani ‘yancin da za ka yi duk abin da kake so. A'a, musulunci ya ce haza wa inna haza sirati mustaqiman fattabi'u, wannan shine hanya ta madaidaiciya ku bi. Ashe musulunci yana da hanya wanda kowa dole zai bi. Hurriyatul kalima, ba a ce kana da dama ka faɗa abin da kake so. Ihtiramu ar-ra'y al-akhar, ba a cewa wai ihtiramu ra'ayul akhari. Ma'ana ihtiramu ra'ayil akhar shine girmama ra'ayin wani. Waɗanda suke faɗan wannan maganar suna cewa kai kana da ra'ayinka, ni ina da ra'ayina, don haka ne idan ka faɗi ra'ayinka ni kar in ɓata lokaci wurin sokan ra'ayinka. A'a, ka banni wancan ya riƙe nashi in riƙe nawa, ko? To musulunci ba wannan. Musulunci ba wannan. A tsari ne na Yahudu akwai shi. A ce to respect the views and ideas of others. Yes, we are respecting views and ideas of others by giving them a listening ear. Muna girmama ra'ayin wani ta hanyar mu tsaya mu saurare shi.
Amma idan ra'ayin ya saba da na musulunci da na aƙida, to fa za mu warware ra'ayin, sai dai muna tafiya akan ƙa'idoji ne. Ƙa'idojin shine ba za a ci mutunci ba, ba za a ci ra'ayi ba, ba za a taɓa mutuntaka ba, amma dai za a faɗi abin da ya dace. Kama yudaddinuna bihi al'an, kama yadda a yanzu duk inda ka zaga sai ana cewa girmama ra'ayin wani, ai yana da yanci, ina da yancin ya abin da zan yi, ina da yancin faɗa abin da ake so, freedom of speech, freedom of this, freedom of that. Wannan ba mu san shi ba. Jama'a muna tare? Fal mas'alatu laysat mas'alatu ara'in, laysat mas'alata ara'in. Mas'alar ba wai mas'ala ne na ra'ayi, kana da ra'ayinka ina da nawa, kowa ya je ya riƙe nashi ba. A'a, al mas'alatu mas'alatu ittiba'in. A musulunci mas'alar mas'ala ce ta biyayya, ba mas'ala ce ta kowa yayi nashi ba. A'a, mas'ala ce ta ayi da'a wa tafarkin Allah da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nahanu qad rasama Allahu lana tariqan wadihan. Mala ya ce mu musulmi Allah ta'ala ya tsara mana hanya ƙarara, wa qala lana, sannan ya ce mana siru alaihi, ku bi wannan hanya ɗin. Hina qal, wato ma'ana daidai lokacin da Allah ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu, wannan shine tafarki na madaidaiciya ku bi. Ashe kenan a musulunci biyayya ake yi. Wa ayyu shakhsin ya'tina, kenan duk wani mutumin da zai zo mana, yuridu minna an nakhruja an hadha sirat, yana son mu fita daga wannan tafarki ta Allah. Fa innana awwalan narfudu qawlahu, to lalle mu a matakin farko za mu ƙi maganansa, ba za mu yi ɗa'a ma duk wanda ya ce mu fita a tafarkin Allah ba. Wa thaniyan, kuma abu na biyu, nubayyin wa nuhazzirun nasa min, za mu yi bayani ƙarara, sannan za mu tsoratar da mutane daga wannan mutumi ɗin. Wala ya saƙuna sukutu an, ba zai yiwu ba mu yi shiru ya yi ta faɗan abubuwan da ya ga dama, ana shiru ana jin sa'a, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Li'annana iza sakatna anhu, domin idan muka yi shiru muka bar shi, igtarra bihin nas, mutane za su rudu su ga kaman abin da yake faɗa ko yake kai gaskiya ne. Wala siyama, malai ce musamman ma iza kana sahiba fasahatin wa lisanin wa kalamin wa thaqafa, musamman ma idan mutumin Allah ya masa baiwan fasahan magana, Allah ya masa baiwa fasaha ta rubutu, yana da thaqafa, yana da civilization. Idan mutum yana da thaqafa, ya iya zalaka na magana, to zai ɗauko shirme ma sai ya ƙawata shi, sai ya fyauce hankalin mutum. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna minal bayani la sihira, lallai tabbas a cikin bayani akwai abin da yake ɗauke hankali, kai ka ce amma mutum sihiri. Sai a masa magana kawai sai a tunzura shi ya je ya tunkari bindiga ma, saboda kawai magana. Na haka magana yana da haɗari. Power of speech, power na magana is very sensitive, ba a wasa da shi. Shi yasa musulunci ya ce duk wanda yake kira zuwa ga bid'a, duk wanda yake kira zuwa ga barna, to bai halatta ba a zuba masa ido, illa iyaka ga ƙa'idodin da za a bi wajen masa raddi. Fa innan nasa yaghtarruna bihi wa yaquluna hadha mu'ahhalun, domin Idan yana da ilimi, yana da fikira, yana da bayani, yana da fasaha, mutane za su ruɗa da shi, su ce wannan shine ya cancanta. Hadha minal mufakkirin, wannan yana daga cikin masu tunani, thinkers ne masu kyau. Kama huwa alhasil an mali ce kamar yadda yake faruwa a yanzu. Fal mas'alatu khatiratun jiddan, na haka wannan matsala yana da hadari sosai a kula. Wa hadha fihi wujubur raddi alal mukhalifi. Kenan a taƙaice wannan zance yana gwada cewa ashe wajibi ne a yi raddi ma dukkan wanda ya saba da daidai. Aksu ma ya ƙuluhu ula'ika ya ƙuluna utrukur rududa wa da'un nasa kullun lahu ra'yuhu wa ihtiramuhu. Saɓanin abin da wasu mutane suke faɗi, yawanci za ka dinga jin wannan kalmomin musamman ma a wurin 'yan boko, ce ku daina wannan raddin, ku daina raddi, ku bar mutane kowa ya faɗa abin da yake ra'ayinsa. Ai mutane suna da hankali, za su zaɓa abin da yake daidai ne, kai kai naka, kai kai na. A'a, ba haka ba. Shi wanda bai sani ba, ƙwaƙwalwansa kaɗai ba za ta iya masa hukunci ya san ƙarya da gaskiya ba, ba zai yiwu ba. Da a ce ƙwaƙwalwa kaɗai ta ishi mutum wurin sanin daidai, da babu amfanin aiko da manzanni ai. Da sai ƙwaƙwalwa kawai ta baka ya kamata ka ba Allah, ƙwaƙwalwa kawai ta baka ya kamata ka yi sallan azhar da la'asar da magariba da isha'i raka'a ka, zai yiwu? Ba zai yiwu ba, zai yiwu ba, zai yiwu ba. Don haka ne ba daidai ba ne ba a bar ɗan bid'a ya yi ta bid'arsa ba a ce masa komi, ba daidai ne ba ɗan ruɗu ya yi ta ruɗunsa, kamar yadda kuma ba daidai ne ba in an zo masa raddi a taɓa mutuncinsa. In an taɓa mutuncinsa to an ɓaras da abin da ake so a cimmawa, an ɓaras da abin da ake so a cimmawa, abin zai zama faɗa, zai zama faɗa. Shi ya sa ma 'yan bid'an da 'yan son zuciya su sun fi son a yi ta zage-zage, domin idan aka yi zagi sai mutane sai su kasu kashi biyu, kowa sai ya bi kam ɗinsa, saboda wannan ma zagi yake, wannan ma zagi yake. Amma idan ka ƙi zagi, ka ƙi taɓa mutunci, amma kana warware abin da ya faɗa, to ka fi cin nasara, domin za ka ɗiba daga kam ɗinsa. Allah ta'ala ya dacar da mu. Wa hurriyatul ra'ayi wa hurriyatul kalima bi hadha tahlikul umma. Idan ka ce za ka bar mutane kowa da ra'ayinsa, kowa ya faɗa abin da yake so, to tabbas al'umma za ta halaka. As-salafu ma sakatu an amsali haula, magabata na gari ba su yi shiru ba wa misalin irin waɗannan, bal fadahuhum, sun kunyata su, wa raddu alaihim, sun musu raddi bi ilmihim, da iliminsu, bi khatarihim, li hatarihim ala ummatihim, saboda haɗarin da suke da shi akan al'ummarsu. Nahanu la yasaquna an naskuta an sharrihim, don haka ba zai yiwu mana ba mu yi shiru ga sharrinsu, bal labudda min bayani ma anzalallah, ba makawa mu yi bayanin abin da Allah ya saukar, wa illa fa innana nakunu katimina, in ba haka ba sai mu zamo kawai mun yi shiru, min allazina qala Allahu fihim, dangane da mutanen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce dangane da su, ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Sai a faɗa kenan. Ma'ana lallai waɗanda sun ke ɓoye irin abin da mun ka saukar minal bayyinati wal huda, na bayani ƙarara na shirya, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan mun yi bayanin dalla-dalla wa mutane a cikin littafi, ula'ika, irin wayannan mutane waɗanda suke ɓoyewa, suke yin shiru, suke ƙin fitowa su yi bayanin abin da ke cikin littafi, Wa'annan mutane masu wannan ɗabi'a, yal'anuhumullah, Allah ta'ala yana musu, yana tsiniwa a gare su, wa yal'anuhumul la'inun, dukkan masu tsinuwa ma suna tsine musu. Kenan ashe wajibi ne a fito a yi bayanin abin da ke cikin littafin Allah, a yi raddi wa mutanen da suke jan jama'a zuwa ga ɓata. Fala yaktasiru al-amru ala al-mubtada'i, bal yatanawalu al-amru man sakata anhu. Kenan wannan ba zai tsaya kawai akan ɗan bid'ar ba, a'a, har ma wanda ya shiru ya bari ana bid'an baya cewa komai. Fa innahu yatanawaluhu az-zammu wal iqab. Wannan zargi da iqab ya zai shafi wanda ya shiru ma baya cewa komai. La'anna al-wajiba, domin abin da yake wajibi shine al-bayanu wat tawdihu lin-nas, ayi bayani a haskaka wa mutane. Wa hazihi wazifatur rududil ilmiya, wannan ita ce aiki na raddi na ilimi. Kana son ka yi bayanin aya ne, kana son ka haskaka wa mutane, ba ruwanka da wanda ya faɗa. A'a, kai aya kake so ka yi bayani, haskaka wa mutane al'amarin kake son ka yi. Shi ba ruwanka da shi, ka bar shi da ubangijinsa. Ya ce wa hazihi wazifatun rududil ilmiyyal mutawaffiratu al'an fi maktabatil muslimin kulluha tazubbu an siratal mustaqim. Wannan shine rudud ilmiya wanda ake samun tabarkati a dukkan library na musulmi, dukkansu suna ba da kariya akan tafarki almustaqim daidaitacciya. Wato hazziru min haula, kuma tana jan kunne dangane da mutanen ga 'yan bid'a. Fala yurawwiju hazihi alfikra, don haka kada mutum ya zama yana daga cikin wanda za su dinga tallan wannan fikirar. Wace fikira? Fikiran hurriyatul ra'ayi wa hurriyatul kalima wa ihtiramil akhari illa mudallilun katimun lil haqq. Babu wanda zai dinga bunƙasa wayannan fikira, wayannan tunani, maganganun a ce ‘yancin faɗin albarkacin baki, ‘yancin kai dama, ina da dama in yi abin da nake so. Ba wanda zai taimaka yana yaɗa wannan sai dai ɓatacce wanda yake ƙin gaskiya. Yanzu mu muna da misali, practical example. Akwai wani mutum wanda social media da dukkan kafofin yaɗa labarai sun hasko shi, sun yaɗa sunansa, sun faɗi sunan shi ko, wanda ya yi mu'amala da mata, sannan ya ɗauki kowace mata ya yi mu'amala da ita sai ya ɗauki hotonta, eh? Bayan wasu 'yan shekaru da matan da yawa, sannan sai ya sake sake hoton. Lokacin da ake hira da shi na farko kafin a kai shi kotu, da ana hira da shi a Shari'a Commission, ko din yare na Shari'a Commission ne ko ya ne ban sani ba, sai ce eh, wasu abokansa ne suka damu da kuma masu gina rayuwarsu akan addini su ne suka damu. Shi yana gina rayuwar shi ne akan yanci, abin da ya ciki akan yanci, hurriya. Eh? Ko mutum yana da sunan musulmi. To kaga ashe kenan in dai haka ne yanci, to ya zama yanci ya yi kansilin addini kenan. Yanci ya soke addini kwata-kwata. Shi yasa matan da yana gaban hukuma ce ta addini baya son kuma ta ɗauki wani mataki a kansa, sai ya fara da kalaman da yake gwada cewa ba shi fa ba ruwan shi ma da nan gurin. Tunda ana Shari'a Commission ne, shi kuma ya ce shi fa baya tsara rayuwar shi akan addini, shi rayuwarsa akan yanci ne, don haka yancin sa ne yayi abin da yake so. Allah ya sauwaƙe. So don haka ne wannan magana na yanci, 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 yanci ya zama wajibi mu taka tsantsan da shi. Musulmi ba shi da wani yanci sai irin abin da musulunci ya tsara masa shi yake bi. Shi yana ƙarƙashin ƙaidi ne, yana ƙarƙashin ƙaidi ne. Shi yasa Allah ya ce wannan shine tafarki na madaidaici, Ku bi, kuma kada ku bi wasu tafarkokin, sai ya hana ku bin tafarkina. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Malin sai ya ce, nahnu qasadna al-haqqa, tabbas mu gaskiya muka nufa. Ma qasadna linujarriha nasa, ma qasadna ma qasdana ko ma qasadna nujarrihul nasa aw natakallam fi nasi. Mu qasadna al-haqqa, mun nufi gaskiya ne, gaskiyar kawai muka nufa. Ma qasadna nujarrihun nasa, wato mana ma qasadna tajrihan nasi, ba ma nufin mu ci mutuncin mutane, aw natakallam fi nas, ko mu dinga magana akan mutane da mutuncinsu da darajansu, mu kamo sunayensu, mu ba su sifofi irin na dabbobi, mu ce kaza, mu ce in ban da wauta, in ban da wawanci, in ban da jaki. Duk in ka ji irin wayannan kalmomin, to kana ji ne a wurin batattu, sawa'un da da'awan sunna yayi ko da da'awan bidiya. Dama abu ne a bakin yan bidiya ake ji. Amma an Ahlus sunna ka ji yana raddi, yana cewa mutum jaki, yana raddi yana cewa mutum wawa, yana raddi yana cewa mutum in ban da rashin kai, in ban da jahilci, in ban da rashin fahimta, duk wannan ba magana ne na Ahlus sunna ba. Babu, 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 babu. Manufan Ahlus sunna shine ya bayyana gaskiya. Sentence ɗin mutum kawai zaka kawo, wane ya ce kaza, ƙila ma ka mishi addu'a don hankalinsa shi kansa ya kwanta, mai saurarensa da mai son sama ya zo kusa da kai. Wane ya ce kaza, Allah ya masa rahama ko Allah ya gafarta masa, amma wannan magana tasa ba daidai ne ba saboda kaza. Sai ka kawo aya, ka kawo hadisi, ka yi bayanin aya, ka yi bayanin hadisi, ka gama, sai a je na biyu. Kuma yin haka, Mala ya ce wa hazihi amanatun, amana ce hammala Allahul ulama'a, wanda Allah ta'ala ya ɗora wa malamai. Fala yajuzu sukutu an amsali haula, baya halatta mutum yayi shiru daga ayyukan irin wayannan mutane. Walakin ma asafi, Mala ya ce amma abin takaici, law ya'ti alimun, sai aga malami zai zo ya ruddu ala amsali haula'i, yana raddi ma irin waɗannan mutane masu kiran hurriya, masu kiran yanci, masu kiran ganin dama, masu yin kaza, masu yin kaza. Sai ka ji mutane suna ce haza mutasarri'un, ce wannan yana shishigi, ka bar kowa ya ra'ayinsa mana, kai ma ka faɗi naka mana, ka bar shi da kayan shi. Jahilai za ku ji suna faɗan wannan. Wani zai zo ya ce, akwai wanda ya same ni ya ce, malam ni ina jin daɗin karatunka, ina jin daɗi kaza kaza, saboda kai baka kafirta mutane, baka ka to ba an ce kana kafirta mutane ba ne, amma a addininmu akwai abin da idan ka yi shi, ko ka ce kai musulmi ne, addinin ya ce kai ba musulmi ba ne, ko ba ka ba ne? A addininmu ana shiga musulunci kuma ana yin aikin da ake fita musulunci. To iya abin da ba a so shine cin mutunci, shine cin mutunci. Amma aiki kan a yi bayanin aikin da ba daidai ba, wannan shine addini, shine ba da kariya ma addini. Ila gairi zalika min alwaswas. Fa hadha la yukhazzilu ahla alilmi an yubayyinu lin-nasi sharra du'ati ad-dalali La yuhazziluhum, la yuhazziluhum. Yace wannan ba zai hana malamai su yi bayani wa mutane sharrin masu kira zuwa ga bid'a ba, wannan ba zai tsoratar da su ba. Bayan wannan sai malam ya sake ya quoting mana maganan Barbahari, yake cewa: قال المؤلف رحمه الله: واعلم رحمك الله أنه لا يتم إسلام عبد حتى يكون متبعا مصدقا مسلما، فمن زعم أنه قد بقي شيء من أمر الإسلام لم يكفناه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد كذبهم، وكفى بهذا فرقة وطعنا عليهم، فهو مبتدئ ضال مضل محدث في الإسلام ما ليس منه. Malam ya ce, kamar malam a nan yana cika maganan da ya wuce ne, ya ce wa'alam, kai sani ya kai mai sauraro, kai sani ya kai mai karatu, kai sani ya kai bawan Allah. Sai ya ce rahimakallah. Kaga abin da muke faɗa ba, Allah ya maka rahama. Ilimi za a baka ba, amma ana maka addu'a, na koya maka irin tsarin magabata. Wa'alam, sai ya ce rahimakallah, Allah ya maka rahama. Amin. Allah ya mana rahama gaba ɗaya. Annahu la yatimmu islamu abdin, ka sani musuluncin mutum baya cika hatta ya kuna muttabi'an, har sai in ya zamo mai biyayya ga Ƙur'ani da hadisi, musaddiqan, mai gaskatawa da duk irin abin da ya zo a cikin littafin Allah da hadisan manzon Allah ingantattu sallallahu alaihi wasallam, sannan musalliman, mai miƙa wuya 100%. Sai ya ce har ila yau, faman za'ama annahu baqiya shay'un min amril Islami lam yakfinahu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama faqad kazzabahu. Duk wanda ya riya cewa akwai wani abin da ya rage na al'amarin musuluncin nan wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su gamsar da mu shi ba, to hakika ya karyata su. Duk wani abin da ya rage zaka samu, babu wani abin da ya rage face manzon menene sahabban nan sun yi bayaninsa. Jama'a muna gane? Wa kafa bi haza furqatan, kuma kariya wannan kadai ya isa ya zama na ka ware ka fettu gefe ɗaya. Wa ta'anan alaihim, ya isa kadai ya zamo suka ga sahabban. Don haka wanda yake da irin wannan ra'ayi fa huwa mubtadi'un, dan bid'a ne, dallun mudillun, batacce ne mai batarwa, muhdisun, mai kago wani abu ne a addini, fil Islami ma laysa min, a cikin musulunci wanda babu shi. Wannan shine nassin abin da Imam al-Barbahari ya faɗa. Bari mu saurari sharhi na Malam Fauzan. Sai Malam Fauzan ya dinga yankan maganan nan gaba-gaba yana musu sharhi. Ya fara da cewa hazihi tatimatun likalamin sabiqi, wannan kaman cikiton zance ne na maganan da ya wuce. Fa qawluhu, domin faɗin Malam Barbahari da ya ce la yatimmu islamu abdin hatta yakuna muttabi'an musaddiqan musliman, yana nufin muttabi'an la mubtadi'an. Musuluncin mutum ba zai cika ba sai in ya zamo mai bi ba mai kirkira ba. Addinin mu biyayya ake yi ba kirkira ake yi ba. Musaddiqan la shakan aw mutaraddidan, mai gaskatawa ba mai shakka ko kokwanto ba, a'a yana gaskatawa ne, yana imani, yana yarda. Musalliman, yana mai miƙa wuya, ya'ani musalliman lil kitabi was sunna, yana miƙa wuya wa Qur'ani da hadisi. Lianna hazihi al umur, domin wayannan al'amura muhallu taslimin, shine muhalli na miƙa wuya.
Yawanci 'yan bid'a suna da irin kalmominsu. Idan ka yi magana akan miƙa wuya da bin Ƙur'ani da hadisi, sai ce maka ai idan ka ɗauko Ƙur'ani ka baje a gabanka ka karanta, bai ishe ka ka gane addini ba. Wai a wannan harufan ne har za ka san addini? Ai akwai sirri a ciki, sai ka san asararin Ƙur'ani. A'a, dan Allah ku ji. Wato ana son a hana ka karanta Alƙur'ani da ceto shari'a a cikin Alƙur'ani, a dan a manna ka da wani mutum wanda shine zai gaya maka abin da zaka dinga bi. Sannan ba za ka dinga komawa zuwa ga Ƙur'ani ko hadisi ba, saboda dama an ce ko ka koma ma ba wani amfani, ba za ka gane shari'a kan wayannan harufofin ba. Dan Allah ka ji, wai a ci Ƙur'ani wai wayannan harufofin. Allah ya sauwaƙe. Duk ɗan bid'a iya ƙoƙarin shi shine ya raba ka da Ƙur'ani, ya raba ka da hadisi. Sun yadda da a yi gwagwariyo wurin karanta Alƙur'ani da haddace Alƙur'ani, har ana tinƙaho da yawan alarammomi, haka ne? Amma ba a yadda a ɗauki addini a cikin Alƙur'ani ba. Ba a yadda a yi gwagwariyo wurin sanin menene saƙon Alƙur'ani kuma a taƙaitu a Ƙur'ani da hadisai ba. Ba a yadda da wannan ba. Iya Ƙur'ani kawai a wurinsu shine a karanta, sannan a nemi abin duniya da shi. Wane ya zo sai za a yi sauka, a kawo wane ne a kowane sauka muna yi kaza, za a maka sauka 40, ana yin sauka naira kaza, waye waye, almajirai su samu su ma su samu ɗan abin taɓawa. Allah ya sauwaƙe. Sai malam ya ce musulmi na gaskiya Ahlus sunna shine wanda zai dinga miƙa wuya wa hukunce hukunce da tanade-tanaden Qur'ani da hadisi, li'anna hadhihi al-umur mahallu taslim wa laysat mahalla jidalin. Miƙa wuya a Alƙur'ani, miƙa wuya ga hadisi ingantacce mahalli ne na a yarda a miƙa wuya, ba wurin jidali ba ne. Idan hadisi ya inganta bi kawai, in ya zo daga Ƙur'ani bi kawai, ba a buƙatar ra'ayinka. Nusallimu lillahi wa li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mu miƙa wuya ma Allah, mu miƙa wuya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala nujadilu fi hadha al-amr, ba za mu yi jayayya ba. Aw nudli bi ra'ayina, ko mu ma mu kawo ra'ayinmu, kamar yadda suke cewa ma kalamin lahi wa kalami rasulihi. A ce Allah ya faɗa, manzo Allah ya faɗa, mu ma sai mu kawo ra'ayinmu a cikin maganan Allah, a cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani karatu baya a wannan littafin mun yi misalin wani mutum ya rasu. Mutumin nan yana Masar ne, na manta sunansa. Yana daga cikin waɗanda suke da irin wayannan ra'ayoyi na ta'addanci hatta wa Ƙur'ani, wanda yake cewa Allah ta'ala ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Allah ta'ala ya ƙawata wa mutane san sha'awar san ‘ya'ya, son mata. Allah ya fara faɗa hubbu shahawati minan nisa, sha'awar mata, wal banina da yara, wal qanatir al muqantara da dukiya, tarin dukiya. Dan adam a bisa ɗabi'ansa yana son wayannan. Sai ce to wannan fassara da muka faɗa, da aka faɗa ɗin nan, ya ce shine fassaran da muka gada. Yace to wannan fassara kuma da gyara. Yace ba haka Allah yake nufi ba. Sai ya ce kuma dama ya riga ya yi shekaru, ya ce yanzu kamar ni wace mata nake so? Ya ce ba wani matan da nake so. Sai ya dubi wani mai shekara 70, sai ce yanzu kai budurwa ma an ka maka ina ruwanka da ita? Ya ce baya so. Ya zaɓi wani mai 80, shi baya so.
To kuma ka zo ka ce mana Allah ya ce an ƙawata wa mutane san mata. Ya ce don haka ne a canja wannan, ba shi ne fassaran ba. Dan Allah ran da ku duba. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai ce wal banin, suna fassara mana da 'ya'ya. Sai ce yanzu kana son 'ya'ya? Eh? Sai ce a ni 'ya'ya na sun ishe ni, ba na wani son 'ya'ya. Ce to ai kaji. Sai sake samun wani baba ya ce yanzu kana son 'ya'ya? Ya ce don haka ne a canja, ba haka ake nufi. To kaman to me ake nufi? Sai ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Sai ce nisa'in nan daga nasa'u ne, wato latest model, duk abin da yake very latest. Ya ce Allah ya sanya wa mutane son abin da ya zo daga baya, wanda aka jinkirta zuwan shi sai daga baya ne ya zo, ya fito very latest. Ya ce yanzu kai baka son latest, in mota ne the most current, the latest one ai kake so. Ce eh, haka ne, haka ne, haka ne. Kaga yana so ya gyara bidansa, yana so ya gyara bidansa, shine kaɗai point ɗin. Dama sun riga sun ce ba za ka karanta ƙur'ani wai wa'annan harfofin kaɗai ba dai sa ka gane shari'a ba. Kenan ya zamana kai dai kana karanta baƙaƙen don ibada ne kawai, amma bayanin sai ka zo wurinsu. Kaga tanfirun nas, kore mutane zuwa ga Alƙur'ani. Allah ya tsare mu, Allah ka datar da mu daidai ya Allah. Mala ya ce faman za'ama annahu qad baqiya shay'un min amri al-islam lam yakfinahu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama faqad kazzabahum. Ay man za'ama, duk wanda ya riya, anna sahabata, cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, qassaru fi bayanil haqqi wa tawdihihi, sun gaza wajen yin bayanin gaskiya da bayyana gaskiya, wa hamlihi lin nasi anir rasuli sallallahu alaihi wasallam, ko ya riya cewa sun gaza wurin yin dakon gaskiya daga manzon Allah zuwa ga mutane. Wa yaz'amu anna lahu majalan, ya riya cewa shi yana da wata fage, an ya takallama wa yudifa shay'an, shi yayi magana ya shigo ciki ya ƙara wani zance, kamar dai bayanin da muke ko. Fa haza yuridu sharra bin nas, to tabbas wanda yake da wannan yana nufin sharri ne wa mutane. Li'anna sahabata radiyallahu anhum, domin sahabbai Allah ta'ala ya yarda da su, ma taraku mimma sami'u minar rasuli sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ya rage, ba abin da sun ka bari daga cikin irin abin da suka ji a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su bar komi ba, ba su rage komi ba, duk abin da suka ji nan shiriya sun isar, sun bayyana, sun yi bayani dalla dalla. Aw ra'aw shay'an illa ballaghuhu lil ummati bi amana, ba abin da sun ka gani face sun gaya wa al'umma da cikakken amana, wa bayyanuhu lil umma, kuma sun yi bayanin sa wa al'umma. Walizalika, don haka ne ma yuqaddamu tafsiru sahabati ala tafsiri ghairihi, ake gabatar da tafsirin sahabbai, ake gabatar da fassarar sahabbai sama da tafsirin koma waye, li'annahum talamizur rasuli sallallahu alaihi wasallam, domin sahabban nan su ne almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sami'u minhu sallallahu alaihi wasallam alqur'ana, a wurinsa sun kaji alqur'ani. Wa sami'u minhu alahadisa, a wurin annabi suka ji hadisai. Wa sami'u minhu bayanal qur'an, sun ji bayanin qur'ani a wurin manzon Allah.
Wa ra'au amalahu sallallahu alaihi wasallama, kuma sun ga aikinsa wurin tadbiqin Qur'ani. Fa naqalu zalika bi amanatin, suka karantar da mu hakan da cikakken amana. Fahum lam yatruku shay'a, su ba abin da suka bari face sun yi bayaninsa. Malam ya ce dan haka na da sauran lokaci ko lokaci yayi? Lokaci yayi? To tunda lokaci yayi za mu dakata a nan. Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, fa innahu la yu'izzu man adaita wa la yuzillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.